إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له أبدا، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه ومصطفاه، عليه أفضل السلام وأتم التسليم، وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وتبريكاته. ‘Yan uwana musulmi, ɗalibai na ilimi, manyan bayin Allah masu daraja, masu matsayi, a wannan masallaci mai albarka, Masjidul Hafiz, a wannan unguwa mai albarka ko gari mai albarka, unguwar Mark ko Maraj da Hausa, a wannan ƙasa mai albarka, ƙasar Misra, a babban birnin Alƙahira, Cairo. Barkanmu da yammaci da haɗuwa da waɗannan manyan manyan fuskoki, masana Allah, mahaddata Alƙur'ani, da 'yan boko, likitoci da injiniyoyi. Dukanku muna yi muku lale maraba, marhaban da zuwa wannan masallaci da wannan majalisi na zumunci don mu haɗu mu gaisa da junanmu a wannan rana mai albarka. Ga mu tare da ku cikin wato walwala da sakin fuska da jin daɗi. Ana cikin sanyi, kun baro gidajenku, kun baro ɗakunanku, kun baro karatuttukanku, ana ta fuskantar jarrabawa a jami'o'i duka a wannan ƙasa. Amma ga ku kun zo kun haɗu a wannan wuri saboda mu gaisa. Yan uwa sun yi gabatarwa kafin ni, haɗa da wanda ya buɗe wannan microphone da sallama da gabatarwa, Allah ya masa albarka, da alarma da ya zo ya shawwaka mu zuwa ga Alƙur'ani, da kuma shugabanmu Malam Sahal mai wannan unguwa, shugaban ɗaliban wannan unguwa, wanda duk shekara muna zuwa ƙarƙashin baƙuncinsa ne, karɓan baƙuncinsa, da su Malam Jibrin da sauran da yan uwa da ba sai na faɗi sunan kowa da kowa ba. Duka muna muku addu'a, Allah muku albarka. Gaskiya ba wai wani abu ne ya kawo ni na yin karatu ba da bayani. Ku kam ku ne malaman wallahi, ku ne masana Allah, ku ne kuke kan ganiyar karatu. Mu dai yanzu dai ga mu nan muna ta turawa ne, mu san me Allah zai yi ba. So ba karatu na zo ne muku ba, zuwa ne ne muku zumunci, mu gaisa da ku, ku ganni na gan ku, sannan kuma in ɗan yi nasiha da kuma wacce take nasihar tana ɗauke da Ba da shawarwari wa junanmu, ba don komai ba saboda mu amfana a rayuwarmu ta duniya, mu kuma amfana a rayuwarmu ta lahira. Ba zan kuma tsawaita ba, zan bi abin daki-daki a taƙaice, dalla-dalla. Yan uwana ɗalibai, ya kamata mu san mu suwaye. Amsar tambayar ita ce mu ɗalibai ne. Ba wani a cikinku da zai yadda a fitar da shi daga wannan layi ko a cire shi daga wannan suna na ɗalibta, don shi ne babban makasudin abin da ya kama wannan ƙasa, kuma shi ne ya haɗa mu, kuma shi muke so mu rayu a kai, mu mutu a kai. Muna neman ilimi, kuma Allah ya ba mu ikon sauke nauyin ilimi. Idan kun fahimce ni, dukkanmu gaba ɗaya nan babban makasudin da ya sa muka baro ƙasanmu Najeriya shine mu nemi ilimi, ko dai na addini ko na zamani. Ilimin zamanin ma da muke neman shi don hidimatuddin ɗin ne, don mu yi wa addinin Allah hidima ne, mu taimaka wa al'ummar mu, mu kuma agaza mata. Kenan idan mu ɗalibai ne, to ya kamata mu san ni'imar kasancewar mu ɗalibai. Shine gabar magana ta ta farko. Ni'matun azimatun jalilatun kabiratun an yakuna الشخص ينتمي إلى العلم وإلى الطلب أو طلب العلم. Babban ni'ima ce ba karama ba, mutum ya zama yana karkata zuwa ga neman ilimi. Yau a ce wani mai neman karatu ne. Manzon Allah har ya bar duniya yana neman ilimi. Waye malaminsa? Mala'ika Jibrilu. Allah ya turo da saƙo, mala'ika ya zo ya karanta masa, ya koya, shi ma ya koya wa wani. Wa innaka latulaqqa alqur'ana min ladun hakimin alim ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما.
نزل به الروح الأمين.
نزل به الروح الأمين على قلبك.
لتكون من المنذرين.
Allah tabaraka wa ta'ala duka waɗannan ayoyi yana bayani ne ga matsayi da ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam na ilimi. Yana karɓa ne don ya isar. Ba sai na muku bayani akan daraja annabi ba, matsayin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ku magadan shi ne. Ya ishe ku sana'a, ya ishe ku matsayi, ya ishe ku daraja, ya ishe ku ɗaukaka a ce yau kuna wani makami da za ku gaji annabi. Wa kafa biha ni'ma, wallahi ya ishe ku ni'ima. Antum hafazatu kitabillah, ku makaranta ne, mahaddata littafin Allah, ku ne hamalatu shari'a, masu dakon shari'a, maɗauka na shari'ar Allah. Antum du'a ila Allah, ku ne masu kira zuwa ga Allah. Antum humatu shari'a, humatul milla, humatul din, ku ne masu bawa shari'a kariya, ku ne masu bawa wannan hanya ta addinin musulunci kariya da iliminku, da lafiyarku, da ƙwaƙwalwarku, da basirarku, da harshenku, da dukiyarku. Ana shirya ku ne don ku je ku yi wa Allah hidima. Yau kun zo wannan ƙasa ta Misira, kuna ɗaukan ilimi A ƙasar annabin Allah, Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Annabi Musa da ya gwagwarmaya a duk Alkur'ani, ba annabin da aka yawaita ambatansa da fama da gwagwarmaya dai a cikin da'awa irin Annabi Musa. Kuma an cutar da shi a cikin da'awa, kuma duk anan aka yi wannan abubuwan da kewayen gurin nan. Manzo Allah ya ce, rahimallahu Musa faqad uziya akthara min hadha fa sabar. Allah ya rahama wa dan uwana Annabi Musa. A wata riwayar, rahimallahu akhi Musa, Allah ya ji kan dan uwana Musa, hakika an cutar da shi sama da yadda aka cutar da ni, amma ya yi haƙuri. Yau ga ku kuna rayuwa inda Annabi Musa ya rayu, garin Fir'auna. Duk wani ɗagiya, duk wani mabarnaci a duniya ya biyo bayan Fir'auna. Ba mamaki kun yi ta zirga-zirga inda Annabi Musa ya zirga-zirga. Ga ku yau kuna rayuwa a garin Badruddin al-Aini, garin Imamu Suyuti, garin Ibn Hajar al-Asqalani, garin Imamu Shafi'i rahimahullah, garin Imamu Sakhawi, garin Amru bin al-As, Salahuddin al-Ayyubi, Imam Warsh, Imamu, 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 garin masana Ƙur'ani su Imamu Al-Khalil Husari, Imam Siddiq al-Minshawi, Abdul Basit, ga sunan la tu'addu wa la tuhsa. Duka yau 'yan uwana ɗalibai, Allah ya kawo ku ƙasa mai tarihi. Ya ishe ka alfahari yau ka nemi ilimi a garin waɗannan wanda ko rabin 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 su ban faɗa ba wallahi, da annabawa da aka yi gwagwarmaya. Yau Allah ya kawo ku aikin da waɗannan annabawan suka yi. Yau ga ku, ku ne 'ya'yan musulunci da za ku zo ku koyi ilimi, ku tafi ƙasar ku Najeriya, ƙasar ku Kamaru, ƙasar ku Nijar, ƙasar ku kaza, ku je ku isar da saƙon Allah. Wallahi ba ku da wata ni'ima da ta wuce wannan ni'imar. 'Yan uwana ɗalibai, wannan damar da kuka samu ba sai na tsawaita muku magana a kanta ba. Akwai wanda yana da kudade masu kauri ya samu hanyar da zai zo ma a kawo shi ya yi karatu a nan gurin, wallahi bai da ita. Akwai malamanku da sun fi ku tsoron Allah, sun fi ku taƙawa, sun fi ku karatu, sun fi ku kaza, ko airport ba su taɓa zuwa ba. Airport, wallahi akwai malamin da airport bai taɓa zuwa, kai bai taɓa yin passport ba. Amma yau Allah ya zaɓo ka, ba dan ka fi kowa ba. Allah ya mutunta ka, Allah ya kimanta ka. Idan karatun boko ma za ka yi, in Allah ya ga dama yi zai ajiye ka a Najeriya, duk muna da jami'o'i. Amma saboda me? Ka yi iktisabin khibarat, ka samu experience, ka samu gogewa, sai ya ɗauko ka, sai ya kawo ka nan ƙasar. Duk wanda ya zo Misira a duniya, wallahi ya zo birni. Ai ka ji sunan garin ma, birni. Da Ƙur'ani ya sa wa garin suna, dukhulu Misra insha Allah aminin. Masar yau ga ka a cikinta tsundum. Ka je ka yi sallah a masallacin. Yau jami'an nan taku ta Azhar tana da shekara sama da 1000, shekara 1000. Ka je yau ka zauna ko ka shiga wurin da shekara 1000 malaman malaman malamanka a nan suka rayu, suka gama sun tafi.
Ka shiga masallacin Azhar a nuna ma a ce ga halkar Imamu Shafi'i. Ka je a nuna ma ga halkar Imamu Suyuti. Ka je can lungun a ce maka a can gurin wane yake karantarwa, ga inda kujerar wane take. Thumma latus'aluna yawma idin anin na'im. Harka dai ta gata na ilimi da matsayi da daraja da ɗaukaka da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake bawa bawa. Duk wanda Allah ya masa arziki ya samu ya shigo wannan ƙasa, to Allah yana son sa da wani alheri na musamman. Sai dai shi ya ƙi yadda ko ya ƙi amintuwa ya kama wani abu ba wannan ba. Kar ku manta malam da ni'imar da Ubangiji ya muku ta zaman lafiya, da ni'imar da Ubangiji ya muku ta hasken nan, da ni'imar da Ubangiji ya muku da shan ruwa mai kyau, cin abinci mai kyau. Wallahi tallahi kuna rayuwar da manya-manyan attajirai a ƙasashenku ba su isa su yi irin wannan rayuwar ba. Kuna cin abin da wallahi ba su isa su ci shi ba. Kuna zuwa kuna rayuwar da ba lallai wanda i mallaki duniyar isame ta ba, amma Allah ya ba ku shi wannan abun a banza ma ba kuma san da shi ba. Idan lafiya mutum yake nema, duk inda mutum ya je a duniya wannan ƙasar yake tafowa. Likitocin ƙasar nan taku suna cikin manya-manyan likitoci a duniya. Kuna rayuwa a wannan baƙo ma da zai zo yana zuwa ya ci alfarma da albarkar wannan garin, ballantana ku ɗalibai da kuke, wani ya shekara 10 a cikin ku, wani 7, wani 8, wani 10, wani yana neman 20, wani da mata da 'ya'ya, wani wataƙila 'yarsa ma ta zama budurwa ta kai munzalin aure. Duk wanda ya gan ku a ido ya gaisa da ku, ya san kuna cikin wata rayuwa daidai gwargwado, ni'ima ce, alhamdulillah. Ban ce kuna da kuɗi ba, ban ce kuna da kadara ba, amma arzikin da Ubangiji ya bayar a cikin ƙasar kuna ciki. Na taɓa irin wannan bayani wata rana a wata ƙasa a Sudan ne, irin yadda ya dace da su na rayuwar ɗalibta. Sai wani ɗalibi ya ce, malam, a taƙaita haka saboda kar iyayenmu su ɗauka jin daɗi muke, su rage dalolin da suke aiko mana. Wallahi ba ina faɗa ne don kuna da kuɗi a aljihunku ba. In an zo maganar talauci kuma ku ne lamba ɗaya a cikin talakawa. Wallahi na sani. Amma ni da ku mun yi ittifaƙi muna rayuwar rufin asiri. Yanzu ni a matsayina na baƙo da na zo, na ga likitan da wallahi ba ni da kuɗin da zan iya zuwa a duniyance in je in gan shi wallahi. Na ga likitan da sai an yi layi a duniya, in ya je wata ƙasa sai an yi bukin ɗinsa wata 6, wata 3 kafin a gan shi. Amma na zo Misira, na je ofis ɗinsa, na gan shi a banza a 'yan junaihat ƙanana. Muka tafa muka gaisa. Ya ce akwai matsala, na ce babu. Ya ce to ka dawo. Wallahi idan ya je wani ƙasa bukin ɗinsa ake yi. Kuma irin wannan likitocin ba ɗaya na gani ba. Daman setawa nake yi sai lokacin da na san suna nan. Wallahi malam, ka zo ka ga babban likitan da a duniya shi ake nema a gani, ya feɗe ka gaba ɗaya ya maka bayanin jikinka komai da komai. Akwai ni'imar da ta wuce wannan? Shi yasa duk wanda ya gan ku lafiyar ku ƙalau, alhamdulillah. Ba zan tsawaita a wannan gaba ba.
Kawai so nake in tunatar da ku cewa na yi wannan bayani ne min babu faɗin Allah, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Amma saboda ni'imar Ubangijinka ka zantar. Ba za mu ɓoye wannan ba. Kuma kullum idan mutum bai san an yi masa baiwa ba, to ba lallai shi kuma nan gaba in ya koma gida ya yi al'ummarsa hidima ba. Mun cire wannan ne, yana ɓata rikodin ɗin, kuma na san kuna ji na sosai. To gabar farko kenan. Abu na biyu shine ku yi haƙuri. Shine gabar magana ta biyu, ku yi haƙuri. Kuma da dukanku nake gaba ɗaya. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri da wannan rayuwa ta ɗalibta. Duk ɗalibi in za a haɗa maka miliyan fan taɓa sama, in dai sunanka ɗalibi ne, kana neman karatu, to wallahi sai ka ɗanɗana rayuwar ɗalibta. Fargabar jarrabawa, hana ido bacci, hadda, bibiya, haƙuri, ɗaukan wulaƙanci. Layi kaɗai da zaka je kai ta bi kana neman iƙama ya ishe ka tashi hankali. Ka ta zuwa kana neman wata istimara, sai kai sati kullum a ce ta'al bukura, ta'al bukura, je ka dawo. Ba ruwansu da kai ɗan gidan waye, ko waye kai, kuma ko a wace makaranta kake, sai ka bi layi. Kuma sai wanda bai kai ka daraja ba ya maka tsawa. Wani ma ya maka tsaki in ya ganka. Wani ma gani yake parasite ne kai. Me parasite? Ka zo ka makale masa ne a ƙasa kana cin moriyar ƙasa wanda bai da manufa. Sai ka yi shiga mota mai matsi, sai ka yi tafiyar ƙafa. Wala Allah ka zauna a gidan da bai kai gidanku ba a Najeriya wataƙila. Kai haƙuri, akwai lokacin da yawo ma ba za ka yawaita fita ba. Ba komai. Saboda masu ƙasar, ƙasar ce yanzu a hannunsu. Kai ma in ka je Najeriya akwai lokacin da wani zai yi wannan rayuwar. Da haka duka wannan wallahi babu wata damuwa a ciki. Ba tashin hankali, ba baƙin ciki, ba komai. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa. Kar ku yi rauni, kar ku yi baƙin ciki, kada ku damu a wannan rayuwa ta ɗalibta. Ɗalibta kan inda kake a garin kuma sai ka wahala, balantana a garin wasu. Wallahi malam, mun yi karatu a jami'ar musulunci a Madina, kaga dai iya gata, iya wuri mai daraja. Amma na rantse muku da Allah, shekara ɗayan nan ganin ta muke kamar shekara nawa ne, saboda mun samu gata, ana ba mu tiket za mu zo gida. Allah Allah muke, wani kawai yi maza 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 kawai gida yake so ya tafi. Wani fa ana gama jaraba, in dai zai samu booking ɗin jirgi gobe, to zai tafi. Nawa ne suka haƙura da aikin hajji? Nawa suka haƙura da yin umra a Ramadan? Nawa suka koma suka ce gida suke so su tafi? Allah Allah kake ka tafi gida ka koma, amma fa baka rasa ci ba, baka rasa sha ba, baka rasa kaza ba da sauransu. Ku yi haƙuri da rayuwar talauci. Duk inda ɗalibta take sai an yi rashi wallahi. Kar ka ɗauka Allah baya son ka ne, a'a wallahi. Ku yi haƙuri. Duk kuma wanda ka sani wallahi malam, inda yana ɗalibi yana karatu sai ya yi maleji. Ba wai gangan jikinka ba ne, ba wai daga kanka ba ne ba, a'a, ɗabi'ar hanya ce haka take. Abu Huraira ɗalibi ne a wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a Madina. Ku je ku karanta tarihinsa.
Kuna cikin Ahlus suffa, talakawan almajirai kenan, talakawan sahabbai. La ma'awa, la maskana, wala ma'awa, wala wala wala, haka aka ta jero a hadisi. Ba gida, ba mako, shi in ya gama garantoyinsa ma bai da inda zai je ma kwanta ma babu, suna masallaci. Kai ku alhamdulillah daidai gwargwado kana dan inda kake zuwa ka makale. Wallahi Abu Huraira lokacin da yake zaman ɗalibta a gaban Annabi, wallahi bai da gida, wallahi bai da ɗakin haya, kuma bai da rigar da kake sawa, kuma bai da abincin da kake ci. A zaune yake sai Allah ya kawo, an kawo masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, amma ne marabbuka in ji Bahaushe, dan abin da aka samu Annabi ya basu. Abu Huraira ya ce na sha zuwa yunwa ta ishe ni ta dame ni, a zo a yi sallar azhar ban ci ba, la'asar ban ci ba, magariba ban ci ba, isha ban ci ba, har a zo a yi sallar isha'i duk sahabbai kowa ya kama hanya ya tafi gida. Shi ma in ya je din dabara zai iya ci. Annabi shi ma gidan babu. Ya ce sai in kama in bi Umar, in ce Umar ina da fatawa. Bayan an yi isha'i Umar ya kama zai tafi gida, ya ce sai in bi shi ina ta masa tambayoyi. Ya ce ga abin mamaki, ga Annabi fa ban tambaye shi ba, amma sai in ce Umar. Ya ce fatawar wallahi ba wai fatawa ce ta fatawa, a'a, fatawa ce ta in ta magana da shi har Allah ya sa mu je ƙofar gida. Shi kuma ɗabi'ar Umar in dai an zo zai ce zauna ka ci abinci. Ya ce wallahi saboda wannan nake tambayan Sayyidina Umar. Riwaya ta zo a cikin hadisi, riwaya sahihiya, sau da yawa a masallacin Annabi ana sallah kawai sai dai ka ji mutum ya faɗi rif a sahun gaba ko a sahun baya ya faɗi. Wallahi ba farfadiya ba ce malam, yunwa, juwa juwa, yunwa. Kuma shi annabin ya sani, sai dai mutum a tashi a watsa masa ruwa a yayyafa masa, haka suka yi ta rayuwa. Wannan ba ƙarya ba ne. A wannan madinar da kake zuwa umra, wannan masallacin da kake zuwa sallah, ana aka yi wannan rayuwar. Amma bai hana su yi karatu ba. Wa yake magana? Wani sahabi ana magana akan riga da ake sawa, an yi kaza an yi kaza, aka ce sai aka yi magana akan sutura. Ya ce waye a cikin mu sahabbai a lokacin wane ne yake da riga guda biyu? Ai wanda yake da riga guda biyu a cikin sahabbai a lokacin Annabi ai kayyadaddu ne, ba su da yawa. Ya ce yawanci rigunan su ɗaya ne, sai dai mutum ya saka ko mayafi ya lulluɓe ya wanke. Akwai masu aran na matarsu. Akwai wanda aka ce ba a ganka ba kwana kaza, ya ce wallahi kayansa ne suka yi datti, ya ari na matarsa ta wanke masa kafin ya sha iska. Duka wannan akwai ɗalibai suna sane suke ta jahulin wannan. Sai mutum ya zo rikide ya canja mu'amala, yana zargin Ubangiji, yana rayuwa a wannan hanyar, yana ganin cewa Allah baya son sa ne. Kana cikin gata wallahi. Da haka ka shirya wa haƙuri, ka shirya wa juriya. Ba za ka saka rigar da wani ɗan uwanka ke sa a Najeriya ba. Ka yi haƙuri, ba lokacin ka bane yanzu. Ba za ka saka hular da wani ɗan uwanka ke saka wa ba. Ba zai yi kai rayuwa da wani ɗan uwanka da yake can gida yana cikin hurriya yake yi ba. Ka yi haƙuri, lokacin ka zai zo. Amma duk lokacin da ɗalibi ya ƙi yadda da matsayinsa na ɗalibta, ya ce zai yi wata rayuwa ce hai rayuwa ta sama, to ya gayyato wa kansa tashi hankali da damuwa da baƙin ciki. Ku yi haƙuri da yanayi, ku yi haƙuri da matsi, ma'ana na yanayin rayuwar ɗalibtan. Ku haɗu a gida ku biyu ku uku, kuna kwana balagaggu, ku ta tusa da daddare, babu damuwa. Mala a yanzu akwai mutumin da wani aka je aka haɗa shi da ɗaki a wani guri, wa'azi ne aka ji, sai aka ba su ɗaki su biyu. Sai ce a shi baya kwana da wani. Ya ce in ka ga ya kwana da mutum ɗaya a ɗaki to matarsa ne. Ya ce shi ma Allah ne ya kaddara masa haka, amma a duniya bai so ya kwanta da wani. Da haka shi fa bai zai kwana da wani ba. Ya za a yi? Sai dai a ba shi ɗaki ɗaya. Akwai yanzu wanda yake baya kwana da wani kwata-kwata. Amma kai fa, ko uku ko huɗu ko biyar, ku ta layin banɗaki, ba damuwa malam. Ai haƙuri, lokacin ku yana zuwa malam. Wallahi duniya za ta zo tana bin ku kuna korarta, amma ba yanzu ba ne.
Ku karanta tarihin salaf, irin haƙurin da suka yi akan neman ilimi. Ku karanta littafin Muktasar Minhajul Qasidin na Imam Ibn Qudama, ya yi bayani akan rayuwa da ɓangarori daban-daban daban-daban, da ilimi da falalarsa da matsalolinsa da rayuwarsa, wane ne wane ne da sauransu. Masu iyali, ku yi haƙuri da nauyin iyali. Kun haɗa wa kanku taura ne guda biyu: ga nauyin kanku, ga nauyin matanku, ga nauyin 'ya'yanku. Duk ɗalibi, duk duniya inda ɗalibi yake yana rayuwa da iyalinsa, wallahi sai ya haƙuri. Kuma ko a Madinatul Munawwara yake, sai ya haƙuri. Amma babu komai, lokaci ne zai kuma wuce. Kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala shine yake wa bawansa komai, amma dai ku yi haƙuri. Gabar magana ta uku ita ce ku yi wa kanku tunani mai kyau, rayuwar da ya kamata ku yi. Na gaya muku nasihu ne da shawarwari kawai zan baku. Ku yi tunani wace rayuwa ne za ku yi bayan kun gama wannan rayuwar. Kan wani ɗalibi ya ɗauka zamansa a wannan ƙasa ta Misra ko a wata ƙasa da yake karatu wai gurin madawwamarsa ne ko gurin tabbatarsa ne. A'a, wallahi wallahi malam, nan ba ƙasar ku ba ne. Kuma wallahi wata ran sai ka bar nan, kana so ko ba ka so. Da haka duk wanda ya zo da niyyar ya miƙe ƙafarsa ya yaudari kanshi. Wannan ƙasar dai da kake gani takan dai, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. To ka ɗauka wa kanka cewa za ka yi rayuwa wata ran sai ka koma ƙasarka, to ya fi maka daɗi.
Gaskiya ne.
In ana illa karakibin istadalla tahta shajaratin. Annabi yana misalin duniya, ce ni kamar matafiyi ne da ya sauka yake ɗaukan inuwa a ƙarƙashin wata bishiya. Dole sai ka koma, ko da daɗi za ka koma, ko ba daɗi za ka koma, in ka shirya za ka koma, in ma baka shirya ba Najeriya dai za ka koma, in ma baka koma Najeriya ba ka koma wata ƙasar. Kuma in ma wata ƙasar ka koma dai sunanta dai ba ƙasar ku ba ne, ba jinsiya kake da ita ba. Sai ka ji ka bi layi kana neman takarda ta izinin zama, kana kuma cikin barazana ko a kore ka ko ka zauna. Kuma abubuwa za ta iya su iya canja wanda dole idan dare yayi kowa ya nemi gidan tsohuwarsa. Haka rayuwar take. Ka ɗauki wannan. Da haka me nake nufi a wannan gaba? Ku shirya wa rayuwar da za ku yi bayan kun koma gida. Kamar ya zan yi karatu zan gama, idan na gama zan koma gida. Wanda zai ci gaba da tafiya akan layin karatun, to wani tanadi ya yi wa layin karatun? Yanzu ka zo ka yi ilimi, ka yi karatu, to in ka koma ya za ka yi? To wai ana gane wai zurfin ruwa ne da na gaba. Wane da ya koma ya yi, wane da ya koma me yake yi? Ni idan na koma me zan yi? Na rantse maka da Allah ɗaya Rabbul Izza, idan kana so ka ci nasara a rayuwarka tun yanzu ne ya kamata ka fara tunanin me zan yi idan na koma. Amma duk wanda ya kuskura bai yi wa kansa tunanin me zan yi idan na koma ba, in ya bari rayuwa ta kwakure shi ta ɗebe shi, yanayi ya sa ya koma a dole, to zai fara rarrafe ne. San yaro idan yana rarrafe yana iya faɗawa kowane rami, gwiwarsa sai ta yi ciwo, sai ya samu matsaloli. To ku yi wa kanku tanadi. Kuma kar wani ya ji tsoron ƙasarsa, kuma kada wani ya firgita akan ƙasarsa. Ko da an gaya ma yanzu ma zan gaya maka abin firgici, amma wallahi ba tsoratar da kai. To ai daga can nake, tunda bai cinye ni ba kai ma ba zai cinye ka ba. Muna buƙatar ku a gida, shine gabar magana. Dukkan ku muna buƙatar ku a Najeriya, kuma wallahi Najeriya za ta iya ɗaukan ku, amma wanda ya tafi da me? Da tsari. Kuma duk wanda ya tsari, duk talaucinsa ba zai sha wahala ba in ya yi tsari. Wani alkawari ne na Allah, in dai ka yi tsari. Ballantana ku da kuke da ilimi, wallahi ba za ku wulaƙanta ba. Ina muku albishir, ubashirkum, in Allah ya sa da ba za ku tozarta ba. Duk wanda ya hau wannan hanya ta karatu, kawai albishirinka ba za ka wulaƙanta ba kawai.
Ko ma me za a je a dawo? Ai me yasa ba za ka wulaƙanta ba? Ai ka bi hanyar da ba za ka tozarta ba. Me hanyar? Ita ce kana da ilimi. Shi ba mai ilimi, malam, a ko ina a duniya zai iya rayuwa. Saboda me? Al'umma tahtaju ilaikal bashariya. Dole dan adam yana buƙatar ka. Ba ku da yawa irin ku, wallahi ba ku da yawa. Har yanzu a Najeriya akwai inda wallahi ko malami ɗaya babu a gari. Akwai local government guda, wallahi suna nan barkace, wallahi babu wani malami guda ɗaya da'i sananne da zai zo ya tsaya, sai dai 'yan acaɓa kawai. Akwai su garuruka da yawa a birane. Duk malamin da yake karatu a birni ko a ina ne a Najeriya, in ya je majalisinsa, in ka ga yadda ake cika, to in ka je na wani malamin shi ma sai ga ana cika, wani ma shi ma, al'umma ta yawa, kowa da jama'arsa. Kullun yudli bi dalwi, kowa in ya je da abin da zai, kuma kowa da irin abin da Allah ya tanadan masa. Shawara ta gare ku a cikin wannan yanayi shine, na farko, al-insan alaihi an yatasallaha bi silahil ilmi qabla mughadaratihi. Ka samu makami, amma makami ba na fada ba, ba na yaƙi ba, na ilimi, kafin ka bar wannan ƙasar. Abinda aka tsammance ka da shi na ilimi ɗin, to da Allah ka koma gida kana da ilimi. At least in kai bismillah Rahman in ka fara magana, mutane za su ce wannan ba zaman banza yi ba, ya dan karanta abin da ya karanta. At least wannan shine zai sa abin da ake tsammani na ilimin kana da shi za a same shi a wajenka. Kar ka kuskura ka koma ka zama ɗaya da jahilin da bai je ko ina ya karatu ba. To a lokacin fa wanda ya fi ƙarfi shine babba a ciki. To ai baka da ilimi, shi ma bai da ilimi. To waye mai ƙarfi? Waye na gaba? Shine mai ƙarfi. Kowa ya kula da abin da ya zo yi. Abin da ka zo ka karanta, to a neme shi a tattare da kai, a same shi. Boko kai, to ka tabbatar kai bokon da gaske. Karatun addini kai, to ka tabbatar a addinin Qur'ani kai, eh, a san ka da shi. Arabiya kai, eh. Tafsiri kai, a'a. Luga kai, eh. Wane ne? Usul kai, duk abin da kai, wannan dai abin da ka karanta lalle a san ka da shi, kana da shi. Saboda akwai gurin da zaka toshe, ana kuma buƙatar ka. Kuma dan Allah ku tafi da hammin da'awa. Me hammin da'awa? Kishin in na koma ni ma zan taimaki al'umma. Malam, kuna da 'yan uwanku a Najeriya yau har yanzu ba su iya alwala ba fa. Wallahi babu birni duk cikin biranen Najeriya, babu wani birnin da zaka ce an gama korar jahilci ba wanda bai iya alwala ba. Wallahi har yanzu a cikin mutanenmu, wallahi akwai wanda ba su iya alwala ba. Alwala ba mamaki a cikin 'yan uwanka da danginka ko Fatiha akwai wanda bai iya karantawa ba. Akwai masallatai barkate a garurukan da babu mai hura lasfika ya buɗe koyar da Umdatul Ahkam, sai dai a sallah tashi a tafi. Shekara 30 ana buƙatar ka. Ka ji cewa zan koma zan ba da wata gudunmuwa ta musamman wa al'ummata. Abin nan da na zo na karanta, alƙalli zan ba da gudunmuwa ta. Akwai jahilci tabbas, ana ta da'awa, ana ta karatu, ana karanta, amma wallahi akwai jahilci. Har yanzu akwai jahilci. Gashi a rediyo ana yi, gashi a waya ana ji, gashi a kaza, amma al'ummarka tana buƙatar taimakonka. Har yanzu akwai masu buƙatar ka zauna ka koya musu ƙawa'idi, ahalari, ishmawi, kaza kaza sauran. Akwai al'ummar da in za ka mutu kana koya musu daga Fatiha zuwa Alamtara ne har a mutu yayi. Akwai malamin da makarantarsa gaba ɗaya kawai daga Fatiha ne zuwa Alamtara. In ka gama ka zo Alamtara zai ce to da dawa Fatiha. Ya aka yi ce ni ma nan na tsaya. Kuma kaka ga albarka a makarantar. Wani kuma izu biyu ne kawai wanda yake koyarwa, izu biyu ne iya dabdala Qur'an da zai koya maka, izu biyun nan ya iya, kuma a nan ake tsayawa. Don haka duk wanda ya san ya fi ƙarfin izu biyu kai ya zo min. Kuma dan Allah yake yi, kuma din yana samun masu zuwa cika kuma ake, akwai yan izu biyan.
Shikenan. Kuna da iyayenku tsofaffi, dattawa, ko addu'ar shiga banɗaki ba su iya ba, addu'ar farka daga bacci ba su iya ba, suna nan barkace. Ku yi wannan tunani, yaya za ku koma gida ku ba da gudunmawa? Kun wallahi ina so na gaya muku, kun ga wannan harkar da'awa ana ƙinta, ana gudunta. Maƙiyanmu suna yaƙar ɗalibai, suna yaƙar tunanin ɗalibai, suna nuna musu shiga harkar da'awa nan ƙasƙanci ne. Amma wallahi duk arziki da ci gaban ɗan adam wallahi yana cikinta. Wallahi na gaya muku, duk kuɗin da zaka nema, duk harkar da zaka yi ta duniya, ka je ka yi, wannan ƙarin haske ne, nurun ala nur, amma kakka yadda ka bar layin da'awa. A nan girman yake, a nan ɗaukakar take, kuma a nan ci gaban yake, kuma a nan ake samun matsayi. Daman duk abin da ma mutum ɗan adam zai yi a rayuwarsa, ya faɗi ne sama yake sai ko ƙasa?
Sama, sama.
A ƙasa?
Kan tebur ne.
Na'am.
Kan tebur.
Tayyib. Yaya mutum zai zo abin da Allah ya masa gata ya kyamace shi? Kai yanzu ka zo ka koma a je kama wani da'awa kana karanta, kai da Allah wace da'awa za ka yi? Ha, to yanzu kai inda ba an yi da'awar ba, kai yanzu ka zama musulmin, kai ka samu ilimin da ka samu. To yanzu in ni na kyamaci da'awa, kai ma ka kyamaci da'awa, wancan ma ya kyamaci da'awa, to wa zai je kira waɗannan jahilan? Wancan ya tafi Australia ya karatu, wancan ya je Ingila ya yi karatu, wancan ya je kaza ya yi karatu, wancan ya je India, wancan ya je America, wancan ya je barkatai. Yau idan ka je Abuja nan za ga yara suna ta fita, ana ta buga musu stamping da masu scholarship da wanda ba su shi, suna fita ƙasashen waje suna karanto mai boko. Kowannen su idan ya je karatun boko na yana buri ya zo ƙasar sa ya ba da wata gudunmawar da zai iya bayarwa. Kai fa, kai saboda baka da manufa, Allah ya kawo ka ƙasar addini, ka yi karatun addini, amma wai kana kyamar wannan abun, kana sha'awar waccan rayuwar ta ba nan layin Allah ya ɗora ka ba. Kowa da yadda Allah ya ajiye shi. Ka je kai karatu, ka ce kai da'awa, da wanda ya bokon da wanda bai ba da waye, kowa yana ƙarƙashin ka. Za a zo lokacin da kowa sai ya saurare ka. Yan cikin hikimar da Allah ya taimaki masu da'awa, ina ce yanzu duk girman mutum da matsayin mutum, sai dai in bai buɗe waya ba, sai dai bai amfani da waya. Kana buɗe waya sai ka gani, kana buɗe waya, kana buɗe rediyo sai ka ji malam wani, kana buɗe, haka Allah ya kaddara. Ba yanda za ka yi. Kamar yadda za ka buɗe ka ji kiɗa, ka ji waƙa, ka ji waya, to kuma Allah sai ya sa da ka buɗe waya kuma sai ka ga malam wani, sai ka ga malam wani, sai ka ga malam wani yana isar da saƙon Allah. Ya rage gare ka saurara ko baka saurara ba. Wajalna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru, suna shiryarwa da umarninmu da inda suka yi haƙuri. Wallahi malam, akwai alheri a cikin wannan layin. Kuma duk abin da kake so, me kake nema dai? Ba dai ka ci abinci ba, ba dai ka saka riga ba, ba dai ka gina gidan da zaka zauna ba, ba dai ka hau motar da zaka hau ba, ba dai ka auri matar da zaka aura ba. To yau ba wanda yake da farin jini ma yake ɗaukan matar da ya ga dama irin mai da'awa ma. Gangariyar yarinya za ta zo kamar ita ce kanta, ta ce ita wallahi in ba malam wani ba sai dai a mutu a rasa yadda za a yi kawai. Wani yana can da miliyoyin kuɗi yana nema, wallahi bai samu irin wannan ba. Ko ya je ya ɗebo wata gata gata nan ne. Kaifa me yasa ake son ka? Saboda wannan ilimin. Akwai mutanen da sun sallama su abin da ya dame su Allah. Wannan gabar abin da yake damuna shine akwai wata akaliya da ake sa wa ɗalibai yau waɗanda suke karatu a ƙasashen waje, musamman masu karatun addini, kyamar da'awa idan sun dawo gida.
Gaskiya ne malam.
Wani ya yi takharuji ya koma ya kai ziyara wa abokinsa, sai ce je masallaci, sai ya ga ladanin masallacin bai zo, ya ɗauki lasfika ya kira sallah. Ya kalle shi ya ce, amma wani ka bani mamaki. Ya ce, har yanzu wannan harkar baka bar wa ustazan na wannan harkar ba? Ya ce, wani me zan yi sama da wannan? Ya ce, ba ni da wani abu sama da wannan. Kaga sun raba layi, amma fa makarantar su ɗaya, jami'a su ɗaya, shi ya shiga wata harka ne ta daban.
Da haka gani yake ɗan uwansa da ya zo yake harkar nan ta da'awa da karantarwa, yana masallaci, yana makaranta, yana da'awa, yana ɗora mutane akan hanya, wannan ci baya ne, kaskanci ne. Na rantse da Allah, kai ne kaskantacce, kai ne tozartacce, kai ne wulakantacce. Haka za ka mutu a tozarce. Musamman saboda Allah ya baka wata ni'ima, kai fa jagora ne a cikin al'umma. To ya za ka kyamaci wannan hanya? Kuma ka je ka duba ka gani wanda suka yi Allah ya ɗaga su a cikin hanyar, suka watsar da ita, suka zubar, me suka samu? Ka gaya mun abin da suka samu. Dan Allah ɗalibai, ba mu ce mutum wai ba zai wani abu na duniya ba, za ka yi. Duk wani malami ma da ka sani yana harkar da'awan, akwai wani abun na duniya da yake yi a gefe, ba sai ka sani ba. Amma yanzu saboda Allah a zo a yi mana wannan gata, a ba mu karatu kyauta, a ba mu certificate da yake da daraja a duniya, a yi mana, a yi mana, a yi mana, sannan mu waye gari muna cikin masu faɗa da addinin, wai muna kyamata, mu bar masallatan mu su lalace, mu bar makarantun mu su lalace. Ai tun daga nan za ka fara tunanin assasa mu'assasa islamiyya. Zana ta a takarda, masallacin juma'a da makaranta mai aji 30 da wannan ɓangaren kaza da shaguna a guri kaza da wuri kaza. Ba ka da kokobo, amma kana da plan ɗin a ƙasa.
Gaskiya ne malam.
Wallahi.
Wallahi kuwa tabbas.
Duk abin da kuma Allah ya baka, kar ka yadda su raba ka da masallaci, kar su raba ka da Allah ya ce annabi ya ce. Kuma ko me za ka je ka nemo, kar ka kyamaci wannan. Allah yakan buɗa wasu daga cikin ku su samu al'amari daga cikin al'amura na duniya. To ko da Allah ya buɗa maka, riƙe ka yi. Wannan baiwa ce ba ƙaramar baiwa ba. Kuma idan ɗalibi ya koma gida, babban abin da zai taimake shi ya samu albarka nan da nan da wuri shine wata hanya ce da ita ma tana da wahalan yi, amma kuma ita tafi sauƙi, shine mai da hankali akan gina ɗalibai, karantarwa, da'awa. Yanzu hamminka shine ka fahimtar, ba hamminka ka yi faɗa da wani ba, ba hamminka ka yi jalbu al'intiba ilaika ba, ka jawo wai ka ɗauki hankalin mutane ya zama kai ake ji ba. Kai haƙuri, wannan yaran da kake koyarwa, wannan ɗaliban da kake koyarwa a gidanka, wannan karatun da kake musu bayan magariba ko bayan isha'i ko bayan asubahi, a nan ɗaukakar take. Wannan su za su nemo maka matsayin, su za su fita su tallata ka cikin ikhlasi kana kwance. To amma abin da yake damun ɗalibai yawa yawan su wasu, da mutum ya koma makaranta ya gama, to sai ce fa kamar yadda malam wane ya shahara, ai kaga ana jin malam wane, ana jin malam wane, ana jin malam wane ba, to sai ce to in qur'ani ne ani ma ina da shi na haddace, wataƙila murya mai zaƙi ne ma na mafi malam wane. In wani tahlili ne na matsala na hawiya ko wani tafsiri ko wani bayani na ilimi, in haddar maganganun Ibn Taymiyya ne, in haddar maganganun Sheikhul Islam ne, in waƙoƙin Larabawa ne, in mai ai din na iya, ni ƙwararre ne. To yanzu lokacin zai ce ya ce sai ya samar da wujudi a ƙasar da ya koma wanda ba wanda ya san shi, yanzu dole sai an san shi. To a nan suke mutuwa. Ya za ka haɗa kanka da malamin da ya shekara 30, 40 yana wa'azi yana karantarwa? Haka kawai yaro jariri daga uwarsa ta haife shi kenan sai fara tafiya yana tsalle? Ba zai yiwu ba. To mutum sai ya je ya ƙone kafin ya tafasa. An taɓa zuwa aka ƙone kafin ka tafasa? Ina ce ruwa kafin ya ƙone sai ya tafasa. To daga cikin masifar da take damun ɗullabul ilmi yau, ɗaliban ilimi da suka yi karatu a ƙasashen waje suka dawo gida, kaga dai an ce ai da'awar, za a yi da'awar, amma fa shi so yake fa dole sai ya samu yadda malamin su ya samu wannan kujera ake masa Allahu akbar, ake sauraron sa, ake kaza, wai shi ma dole sai an masa yanzu. Baina ashiyatin wa duhaha. Ka yaudari kanka. Kuma nan ne shaidan yake shiga ya cire maka ikhlasi. Kuma duk wanda ya shiga wannan harkar ya ce wai shi zai nemo wa kansa mutane, shi zai samar wa kansa wujudi, to wallahi tallahi malam zaka wahala ka gama yi, matakka ma ba za ta saurare ka ba. Matakka a gidanka, na rantse da Allah ba wulakancin da ya wuce mai wa'azi ya zama matakka ma ba ta amfanuwa da kai, yayanka ba su amfanuwa da kai.
Allah ne fa yake kawo wannan abun. Kuma wallahi Allah yana bin kowa, yana kula da shi. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Dole sai ka yi tafiya, ka yi rarrafe, dole sai ka yi haƙuri. Ko manzon Allah da ya zo yana da'awa, ba ka karanta tarihi ne haka kawai a rana ɗaya bayyana? Oh, to ya kashi kenan daga takarrujin kana koma ka ce wai sai ka zama malam wani, ka iya larabci, ka iya kaza, ka iya kaza. Ka yi haƙuri, kai ta lallaɓawa. Kuma wallahi ko kuna so ko ba kwa so ɗalibai, na rantse muku da Allah, kuna son albarka sai kun bi malaman ku na gida in kun koma. Allah, duk ɗalibin da yake so ya albarka, wallahi ya samu malamin sa ya makale masa, ka ce ma hidima. Har ka ce, a ai na zo na yi karatu, ni yanzu dakta digiri ne, malami na tun da ya gama digirin sa ma bai ƙara ba, ni na zama dakta. Ko ka zama dakta, je ka tsuguna, shek ne shi. Albarka ake nema. In muka ce wai sai mun fi malamanmu, wai dole sai mun zama sama da malamanmu, to shi ne wani abu ake ce da khartul qatad. Kamar ƙaho ne ya zo ya ce zai fasa gini ya cusa kai, bai isa ba. To daga cikin mushkilar da take damun ɗalibai, in sun yi takaruji suka koma, to sai su mai da malamansu abokanan gaba. Me abokanan gaba? Ya yi karatu ne, ni ma na yi karatu. Wallahi akwai wanda baya iya buɗe baki ya ce wane malami na ne, wallahi ba zai ba. Malam, akwai abubuwa a wannan gabar, ku yi haƙuri, wallahi ƙaunar ku nake, kuma ni wannan abun yana damuna. Kuma duk wani malami mai da'awa da kuka sani, sai dai malaman kawaici ne ba sa faɗa. Nawa za ka taimaki ɗalibi, nawa za ka agaza wa ɗalibi, ka karantar da shi, ka koya masa, ka yi kaza, ka yi kaza. Bayan ya gama kuma ya kai matakin, to sai ya zama kuma yanzu zai fara sare ka. Ka san ta ina ake farawa? Raddi. Malamin ka ya je ya bada wata fatawa, watakila ya karanta wani hadisi, kai ka karanta ɗuruk ɗinsa guda 50 a cikin magana suka jana ba tahlili, abubuwa kawai suke faɗa, tsohon tsari, ba sa bibiyan abubuwa kaza. Ka wannan hadisin ma ai wani ya fidda shi, wani ma ya fidda shi, a wuri kaza ma wani ya ce kaza, wani ya ce kaza. Daga nan malamin sa na fashi ya koya masa karatun nan kafin ya tafi. Wallahi malam, gurur. Wataƙila ya je ya karanta maganganun Sheikh Albani, Allah ya masa rahama, maganganun wani wani, maganganun. Yanzu abin da ɗalibai yawanci suke, sai mutum ya je haddace hadisai sahihai, ya haddace da'ifai, ya riƙe kawai, da an ambaci hadisi wannan da'if ne kawai ana faɗa sai ce kaza ne sauransu. Akwai kuskure. Bari ba ku wata kissa da ta faru a kaina, amma ni ba na yi ne da wannan niyyar ba, amma zafin kai ne irin na farkon ɗalibta. Dr. Ahmad, Allah ya masa rahama, ubana ne, malamina ne, jagorana ne. Ku riƙe wannan kissar. Ya karantar da mu, da mu aka buɗe karatun Sahih Bukhari a buzu dokta yake karantarwa tun kafin mu je jami'ar Madina, har muka je muka dawo. Alhamdulillah, da muka dawo kuma muka ci gaba da zuwa karatun daidai gwargwado. To an zo ana malam zai kawo hadisai, ita bayani, ita bayani. To kuma mun je mun karanta hadisan silsila da ifan nan ta Albani, duk mun karance ta, irin zafin kai na ɗalibai, musamman yan kulliyatul hadis. Sahihan nan an bi ta haka kawai, zaka ɗauki sahiha kai ta bi kawai, sahih sahih, wannan da'if da'if. To sai malam ya kawo hadisi ya yi bayani haka, sai mu ce malam wannan hadisin ai bai inganta ba. Sai wata rana sai dariya, sai ce wa za a fashi? Sai na ce Albani. Wallahi wannan akai na faru. Allah masa rahama malam. Yayi dariya, yayi dariya. To yana so na malam, eh yana so na, alhamdulillah. Sai da muka gama ya ce zo mu tafi gida. Da muka je gida sai ya kai ni, ina tuna lokacin, sai kai ni ɗakinsa. A ɗakinsa akwai maktabarsa a ciki. Ya shigar da ni, ya ce hau can, ya hau. Ya ce taka matakala, na hau. Ce kaga wani littafi can, ce ka gan shi guda nawa ne? Guda kaza. Menene shi? Silsilatul ahadithu da'ifa. Nawa yana Albani ne. Sai na ɗauko shi. Ya ce duba, buɗe. Ya buɗe. Ina buɗewa na ga yayi baki kirin littafin, duk ya cika shi da rubutu da taliki.
Ya ce duba bangon littafin. Da na duba bangon littafin, ya ce wace shekara ne? Na gaya mai shekarar. Ya ce an haife ka? Na ce tab, ai mahaifiyata ma ina jin tana budurwa a lokaci. Wallahi ba haife ni ba. Ya ce tun wannan lokacin mun karance hadisan nan, mun karatu ma ba irin naku na ƙarshen zamani muke yi ba. Duk hadisi sai ya ta'aliki sababu da'af ɗin da waye da waye da fensir. Wallahi duk wanda ya je buɗe littafin da ta'amat, Allah ya masa rahama, zai ga wannan ta'aliki da rubuce-rubuce a jikin sauransu. Sai ce to kaga wannan duk hadisan nan akwai malamai a duniya ba Albani ba. Shi ma sai ya karanto na wasu, sai ya ce kaza saboda kaza saboda kaza. To akwai wanda sukan fi shi kuma sai su ce wannan hadisi ingantacce ne. Shi yasa zaka dana cewa da'afahu Albani. In an ce da'afahu Albani kenan rubama ghairuhu sahahahu, waninsa kuma yana da wasu dalilan da me ya rauna shi. Ba ce akai duk hadisin da Albani ya ce da'ifi ba ne shine ya zama da'ifi har abada ba. Ya ce to wannan hadisin da ka faɗa, wane ya inganta shi, wane ya inganta shi, wane ma ya inganta shi, wane da yake kafin Albani ya inganta shi, wane da suke zamani da Albani ya inganta shi, wane da suke kaza kaza duk ya inganta shi. Bude ka gani gani. Ya ce to ka bi hankali. Ya yi dariya, ya ce Allah maka albarka. Wallahi daga nan na gane cewa mu ɗalibai muna kuskure wajen ƙoƙarin bibiyan kurakuran malamanmu, muna ƙoƙarin mu nuna cewa ba su iya ba. Duk mutumin da yake malaminka ne, ka yi haƙuri ka girmama shi. Kuma ko da Allah ya baka wani matsayi shuhura, watakila na ƙasa ɗalibai ko jahilai ko gama awam, gama garin mutane, su a wajensu mai zaƙin baki shine malami. Wallahi malaminka malaminka ne, kuma dole akwai wata miza da Allah ya fifita malaminka a kanka. Da haka ine muku nasiha, an saukum wallah tullabul ilm, ku riƙe malamanku bayan kun koma gida, ku ci gaba da mu'amala da su, ku musu hidima, sai su ja ku jikinku, sai su ba ku kujerar da suke koyarwa. Duk malamin da baka itirafi da cewa shi malami ba ne, ko baka yadda yana gaba da kai ba, bai zai fa matso da kai kuma ya daga kai taimake ka ba. Allah ne mai daga kowa. To ai yana ganin baka yadda da iliminsa ba, kuma ka yi butulci. Abin da ya fi komi muni malam, yanda kai wa malamin ka kai ma sai an maka. Kama tadinu tudanu wal jaza'u min jinsil amal. Yadda kai sai an maka. Duk wanda ito zartar da malamin saboda ya yi karatu a ƙasar waje, ya yi karatun Qur'ani, ya yi qira'atu, ya yi tafsiri, ya haddace, Larabawa ma sun san shi, ya iya Larabci, ya iya tahqiqi, ya iya komai, Allah ma albarka. Amma dai malamin ka da ka taho ka baro yana nan a sunan malamin ka, ka girmama shi, ka mutu ko baka je ka zauna kai karatu a wajensa ba, wataƙila zarafi, to ka ji a ranka cewa malami ne don ka samu albarka. Allah ka sa mana ƙaunar malamanmu da girmama malamanmu. Ku riƙe wannan a matsayin gaba. Sannan daga cikin masibar da take damun ɗalibai malam, wasu ɗalibai idan sun koma kawai sai su buɗe kujerar raddi da mai da martani kawai. Kamar yadda da yawa za ga wani lokacin wasu Allah ya jarabe su, kuma karatunsu kawai raddi ne. In dai za ka buɗe waya ka gan shi, to yana zagin wani ne ko yana mai da martani akan wani. Wanda wannan kuma ba shine asalin manufar karatu ba malam. Ha, an taɓa yin rayuwa ne wai wani bai saba ma ba? Bai zai ba. Dole akwai bidiya, dole akwai sunna. To kada mu zamanto shughul na shaghil, abin da zai ɗauki hankalinmu ga baki ɗaya shine kawai mutum ya mai da martani, raddi raddi, kullum raddi. Yau za mu zagi wani, yau za mu mai da martani akan wani, yau za mu a'a. Shi dan bidiya malam yana da wata tsiya. Idan ya gane ka abin da kake kenan, sai ya ɗauki hankalinka, ya hana ka koyar da mutane, ya ta ɗora ka akai. Yau in ka masa raddi, gobe zai kawo maka wata matsala da za ka yi maka raddi. Lokacin da zaka je kai bincike akan Sahih Bukhari da koya mutane aure, ka koya musu alwala, koya musu mu'amala, koya musu kaza. Lokacin da zaka je karanta tafsirin Alkur'ani, ka bi ma'anonin ayoyi na Alkur'ani, ka bi kaza, ka bi kaza, ka yi, sai su hana ka, sai su ɗora ka kai ta bincike akan masail ɗinsu, sai ka nemo ya za ka maida musu martani, sai ka ƙare rayuwarka gaba ɗaya akan radde-radde, ba ka da wani ɗalibi guda ɗaya a ƙasa da ka gina. Raddi ko daman tun da aka yi malamai, in ka lura magabatan mu, ai akwai rudud, Wannan ba za ka kore raddi ba, akwai, amma shin ba su da aiki sai raddi kawai? Kai kullum ka buɗe baki za ka yi magana, wani za ka zaga. In kun lura, a Najeriya yana cikin masifar da Allah ya jarabe mu da ita yau, wasu daga cikin ɗaliban ilimi, Allah musu albarka, insha Allahu abin da suka shiga aikin kenan. Ba wani magana ya buɗe littafi na ilimi ya koyar da mutane su ji tsoron Allah, ya kuma ya matso da mata su fahimci Allah, ya koyar da mutane addini, ya jawo hankalin shugabanni su so Allah, su so musulunci. Kawai shi kullum ya za a yi ya mai da martani akan wata fitina da wani ya kawo. Na'am, ba za mu zauna ba ma raddi wa 'yan bid'a ba, amma akwai raddin da kawai a cikin karatu ne zaka zo ka daki matsalar kawai, ka mata duka ɗaya ka wuce, sai ka ce a ci gaba da karatu kawai, sako ya wuce kawai. Amma ya zama shigulin ɗalibi kawai ne ma yake a'a ya yi kaza da sauransu. Kuma raddin malam abin mamaki kala kala ne. Akwai wanda yan bid'a suke wa raddin yayi, ba laifi ba ne. Ku fahimci karatuna da bayani na ɗalibai, ba cewa ne kada yan bid'a raddi ba, a musu raddi. Ni ma ina yi wa yan bid'a raddi, amma abin da ban yarda da shi ba, wallahi ba zan yarda dan bid'a ya ɗauki hankali na gaba ɗaya rayuwa ta karatu na kullun raddi zan masa, wallahi baka isa ba. Saboda ina da mutane na a gabana da nake so in gina su. Baka isa baka shagaltar da ni ka ɗauki hankali na kullum akan raddi zan maka. A'a, zan ware wa lokacin da zan yi raddi da uslubin da ya dace, sannan kuma zan ware lokacin karatu kuma ya fi yawa. Wannan muhimmin jiddan. Akwai wanda kuma yan uwansu ɗaliban ilimi suke wa, akwai wanda kuma ma malaman suke wa. Ko bai kira sunan malami ya ambata ba, to in Allah ya so ya yadda ya yi ta buga misalai sai ɗalibansu sun masa kabbara. Ka ci mutuncin malaminka, ɗalibanka suna maka kabbara, kuma ka ɗauka za ka samu albarka? Ba zai taɓa yiwa ba. Da haka usikum bi taqwallah, ya ku yan uwana ɗalibai a wannan ƙasa ta Masar, yana muku wasiya don Allah ku zamanto shugabanni, jagorori na ƙwarai bayan kun gama karatu. Kar mutum ya shagaltu da wannan radde-radde da mai da martane-martane, wannan shine kawai zai ɗauki hankalinsa ya shagaltar da shi da sauransu. Sannan daga cikin matsalolin da ke dawo, ina magana ne akan mai ɗalibi ya kamata ya yi bayan ya koma gida. Daga cikin damuwar da take damun mu, idan ɗalibi ya karatu ya koma gida, kawai wai zai sa littafi. Wannan faɗan uwa ne ya yadda zai da'awa, yana zuwa unguwar sai ya sanar: "Jama'a, assalamu alaikum, muna sanar da ku cewa insha Allah ta'ala idan Allah ya kai mu gobe za mu fara koyar da Sahih Bukhari." Akwai wanda ya ce ma kowa ya ce Ibn Kasir, tafsirin Ibn Kasir za mu rinka bi baki baki, dalla dalla. Amma fa a gurin, a unguwar, na rantse da Allah, arba'una hadis ba su iya ba. Wannan baka da fiqhul awlawiyat. Akwai rubutu da malamai da suka yi littattafai, fiqhul awlawiyat. Menene fiqhul awlawiyat? Ka gane menene priority, menene abin da ya fi dacewa ka fara da shi. Yanzu dan Allah sai ka ce wa mutane kana koyar da Sahih Bukhari ko ka ɗauko Musnad Ahmad kana karantarwa a hadisi, shine za a ce kai malami ne? A arba'una hadis zaka bayyana malantarka wallahi. Ku fara da sigarul ilmi qabla kibarihi, haka aka koya mana. Haka duk wanda ya karanta a cikin littattafai na hadisi da duk wanda suke magana akan neman ilimi, hanyar neman ilimi, ana fara ne sigarul ilmi qabla kibari. Al'alimur rabbani, ana magana akan al'ulama'ur rabbaniyuna, su ne wanda yake su yabda'una bi sigaril ilmi qabla kibarihi, suna farawa da ƙaramin karatu kafin babba. Wani kullum so yake ɗauko littafin da ba wanda ya san shi a ce shi yake koyarwa kawai. Ka zo kana koyar su wani littafi mai tsauri na Ibn Taymiyya, mutanen da ba su ma san wa Ibn Taymiyan ba, ƙawa'idi ba su iya ba, ahalari ba su iya ba. Ka zo kana tattaunawa da su akan matsalolin da sun fi ƙarfin kwakwalensu da tunaninsu. Kaga ɗalibin ilimi ya ɗauko matsalar da Ibn Taymiyya kansa idan ya zo yana tattaunawa a kanta, billahi azimu sai ya yi gumi ya wahala. Amma yanzu wani ɗalibin ilimi zai ɗauko kawai saboda ya yi takaruji, ya gama jami'a, ko yana ganin ya kai wani matsayi, ya ɗauko wannan matsalar yana kyakketa ta akan teburi kawai ana haska masa kyamara. Malamai masana ilimi suna kallon su suna dariya. Wannan fagen da kuke gani, na rantse da Allah, duk wanda ya shige shi da alfahari da nuna isa sai ya kunyata. Daka wallahi ina gaya muku wannan with experience. Kuma malam, ba abin da ya fi ciwo, ka gama zaƙin bakinka da bayaninka tar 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 tar, kayi komai, sai wani ya kira ka ya ce a wannan matsalar da ka faɗe ta ba haka take ba, koma kaza, koma kaza, koma kaza. Wannan mai ikhlasi yana jin daɗi, wanda ko ba ikhlasi yake ji yake wani zafi aka zuba masa.
To me ka wannan? At-ta'ajjul, gaggawa. Da haka idan kuka koma garurukanku, ko koma gidajenku, ko koma makarantunku, Abuja ne zaka koyar, a Lagos aka kai ka, a Kano kake, a Kaduna wani estate ne aka kai ka, an baka limanci, an baka makaranta, a wata mu'assasa kai, ɗauko ƙaramin littafi fara sa musu. Wani ya je ya sa ringime mai littafi, sai yan kwamitin suka ce, "Yalla bai, aka ramka Allah biya ka." Sai ai mu wallahi sunan littafin ma, me ma sunan littafin na malam? Sunan littafin ba za su iya faɗa ba. Ce, "Malam, da Allah ko za a ɗan sa mana arba'una?" Ce, "Me arba'una?" Ya ce, "Arba'una hadis." Ka san su a suka yi masa magana? Wallahi malam, manya-manyan mutane ne, 'yan kwangila, sun yi ritaya, sun gama aiki, sun ci kuɗin gwamnatin na halal da na haram, sun dawo masallaci. Suka ce gaskiya su yanzu karatun da ke so a koya musu daga arba'una hadis, kuma tafsiri ma da za a fara musu suna so gaskiya a fara musu da kula uzu bil falaki da nasi. Me yasa? Suka ce, "Malam, su muka iya, su muke karanta. Yanzu ka je ka jawo mana Bakara ka fara fassara mana ita, wani ma har ya mutu ma bai karanta suratul Bakara ba. Wani wallahi har ya mutu bai zai iya karanta Bakara ba, haka zai tafi kabari. Amma koya masa kula uzu bil falaki da nasi, ya san fassarar ta, in an zo ana sallah zai tuna, in ya zo yana sallah zai tuna. To amma ba nan ake ba. To wannan ka san me yake damun ɗalibai? Watsar da malamansu da neman shawarar malamansu din idan sun koma gida, shi yake jawo ɗalibai wannan masifar. Da haka da ka koma kana ganin ka kai matsayinka, sai ka je kai. Wanda kuma mu an koya mana a tarbiyya cewa ɗalibi ko malami in zai koyar da littafi, ba laifi ya nemi shawarar malaminsa, ya ce wani littafi ya kamata in sa, ya ce sa musu kaza. Ana duba yanayi, ana duba ainihin wato ba na sunan shi, kuma ƙarfin fahimtar mutanen da za ka karantar da sauransu. Tarin littafi, manyan littafi ba shine nuna iliminka ba. Tahlilul masailu, ka ɗauko matsala ka hallale ta, ka bi ta dalla dalla, ka yi bayani yadda masu ƙaramin fahimta za su gane shine. Su fa waɗanda suke sauraron ka nan, ka san me ya dame su? Kawai ka gaya musu abu halal ne ko haram. Ka je ka shiga wani manyan littafai, mujalladi kaza, shafi na kaza, wani ya ce kaza a wuri kaza, kana ba shine a gaban su ba. Su zaka ga ma gyangyaɗi suke kawai, malam wuce wuce wuce, ya dai halatta ko? Wani ya min fatawa, ya yi min fatawa, yana tambaya na akan matsala kaza, sai na ce a wannan abun ai bai halatta ba, kaza kaza. Na ce saboda wai zan nemo masa hadisai da ya ce na gode malam, na gode, kawai sai ya kashe waya. Na sake bin sa, na ce ka tsaya ma bayani. Ya ce a ai malam, ni kawai in ya halatta ka ce ya halatta, bai halatta ba, ba da buƙatar wata aya ko hadisi, na san ba za ka mun ƙarya ba. Ya ka gani? Amma in ka tara ɗaliban ilimi waɗanda suke ganiyar karatu, kuma kana so ka yi ta'asil, ake cewa ta'asili na ilimi, to wannan sai ka baje koli ka zuba abubuwa. Ko kuma kana bayani wataƙila wasu jumhur, kana so ka kafa dalili akan ingancin wannan abun ko rashin ingancinsa, wannan kana iya kawo dalilai don ya yaɗu, mutane sun cewa wannan abu yana da asali. Don Allah ɗalibai ku yi ƙoƙari ku gyara da sauransu. Sannan yana daga cikin wani abun na manta ban yi bayani ba a gurguje, su ɗalibai kala-kala ne, musamman ɗaliban da suke karatu a ƙasashen waje. Wallahi malam, mun san da yanayin da ake ciki. Akwai ɗaliban da za su suna karatu, sannan kuma sun shagaltu suna neman arzikinsu da za su rufa kansu asiri. Wannan yana da kyau. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. To su ɗin kala kala ne. Akwai ɗalibin da shi aslan ma dama ya zo ba ma dan karatun ya zo ba, a'a, yana so ya amfani da sunan ɗalibtan ne amma ya nemi wani abunsa na duniya. Shi ma yana da kyau. Malamai suka ce sau da yawa mun shiga harka ta ilimin nan ba dan Allah ba, amma da muka yi zurfi a ciki sai Allah ya juya niyoyinmu muka dawo muna yi dan Allah. Duk wanda ya zo yana yin karatunsa kuma Allah ya buɗa masa wata hanya ta nema, muna farin ciki mu ga ɗalibin ilimi yana da ilimin addininsa kuma Allah ya buɗa masa hanyar nema. To amma kar ka watsar da asalinka, kar ka manta waɗannan mutanen naka na Najeriya da 'yan uwanka da danginka da za su girmama ka, ba da wannan kuɗin naka za su girmama ka ba, ba da wannan iya rigan naka da kwalliya da adon za su girmama ka ba, a'a, da Allahn da kake gaya musu. To kuskure ne ɗalibi ya watsar da karatun nasa na addini ya rungumi neman kuɗin, kuma Allah ya zo ya jarabe shi ya zubar da karatun addinin, ya zo yana neman kuɗin, shi bai samu kuɗin ba, Yana cikin faganniya, yana cikin damuwa, kuma ya zo ya koma la ya tarifu bihi ahad. Shi ya sauka a gida, shi ba mai kuɗin ba, kuma shi ba malamin ba. Don haka ina kira ga ɗalibai, duk wanda zai nemi wata hanya ta sana'a da zai inganta rayuwarsa, to kada ya manta da hanyar da ta kawo shi, shine ka ci jarrabawarka, ka je ka halarci lakcoci da ake yi a jami'a, kai duk abin da ya kamata ka yi na tsare darajarka da kimarka, kar a zo a zarge ka a ce baka da certificate ko baka da kaza. Mutum ya zo ya waye gari ma ya koma gida, ɗan certificate ɗin da za a ce bai da shi. Ko bayan mutum ya watsar da harkar karatun a nan bai yi ta ba, to sai ya koma gida kuma sai ga kamar za ta ɗan ci masa, to sai kuma ya dawo harkar. To sai kuma ka ji ana bin sa ana cewa to ai makarantar ma bai gama ba. Yanzu akwai waɗanda sun zagi kowa, sun bi suna ta zagin mutane. To nan asiri malam irin na 'yan Najeriya, sai da aka binciko aka gane wai da ya zo Misira wai a wace jami'a yi, amma a haɗin ina result ɗinsa, yana ci ko ba ci. Wallahi malam bincike ake akan kowa, musamman malami mai zaƙin baki. Duk wanda ya kuskura ko yana zagin mutane ko yana ɓata, wallahi sai sun tono ka, wallahi ba abin da ba za su bari ba. Sai ga mutum ya zo yana ta gumi, yana ta ƙoƙari ya zai kare kansa, ai ni ɗalibin Azhar ne, kowa ya sani na yi karatu kaza. Sai a ce to abokananka da kuka yi takaruji da su mutum nawa ne, ambace su, suna ina? Har fa ta kai ga za a zo a ce mutum fidda certificate ɗinka ka nuna da tambarin Azhar ko da tambarin jami'ar Madina. Akwai ɗaliban da sun je Madina ba su yi karatu ba, sun zo sun hau kujerar ilimi suna zagin uban kowa, kuma suna cewa su ɗaliban jami'ar Madina ne, amma wallahi tallahi koransu aka yi a jami'ar Madina, ba su da certificate, amma suna danganta kansu ya zuwa ga wannan jami'ar. Akwai ɗaliban da Azhar ɗin da suka zo ba su yi karatu a cikin Azhar ɗin ba, sun yi amfani ne da wata dama. To amma da ta juya musu aka ɗora musu wani nauyi, sai suke so su nuna cewa su ma fa yan Azhar ne, ashe Azhar tana da amfani. To sai kuma aka bincika kuma babu labarinsa a cikin Azhar ɗin. Dan Allah ɗalibai ku yi ƙoƙari ku kiyaye wannan abubuwa ne da za su taimaka muku. Abu na ƙarshe da zan rufe muku da shi shine, saboda akwai yan uwa da za su ɗan allaka, shine yadda muke ciki a Najeriya. Bai kamata na zo na zauna a nan ban yi muku bayani yadda yanayin ƙasar mu take ba, duk da ana bibiya a wayoyi ana gani. Gaskiya zan gaya muku, ƙasar mu Najeriya tana buƙatar wato addu'a, kuma ba zan daina faɗa ba. Ni na sani duk wani ɗan ƙasa mai kishi yana yi wa ƙasarsa addu'a. Ba zan je ne ta faman yaba wata ƙasa, ina taimakon wata ƙasa, kuma duk inda na je wata ƙasa zan ji malaman ƙasar suna addu'a wa ƙasarsu ba, duk da daɗi ko ba daɗi. A yau ɗin nan mun yi sallah a masallacin Amr bin al-As, masallaci na farko a Afirka mai shekara 1425, awwal masjid fi Afirka. Na ji limamin yana cewa Allahumma ansur Masar, Allah ka taimaki Masar. Amma ni na san wannan malamin inda za a ajiye shi a ce kana jin daɗin Masar ɗin, wallahi zai gaya maka duhut da cakura da matsaloli da yake fuskanta a hukumance, a gwamnatance, a rayuwance, ba daɗi, amma bai sa baya addu'a wa ƙasarsa ba. Ku daina la'antar ƙasar ku Najeriya. In kuka tsine mata ta zama tsinanniyar ƙasa, ina za ku zauna? Ku yi mata addu'a Allah ya gyara ta. Allah ya jarabe mu da shugabanni azzalumai, wasu ba duka ba, masu ƙarancin tausayi, wasu ba duka ba, masu ma ƙarancin wayewa a duniyar ma, wasu ba duka ba. Ana wani irin mulki marar daɗi, kowa kuka yake a ƙasar nan, ba kuma tsoratar da ku zan yi ba, ba daɗi wallahi. Daga can nake, kuma ni na san yadda ɗan Najeriya yake rayuwa a ƙasarsa. Yana rayuwa ne yau akan loma. Mafi rinjayen 'yan ƙasar suna fafutukar abin da za su ci ne. Na'am, akwai wanda sun tsallake abinci, amma wallahi malam rayuwa ce ta ‘ya'yana wayewa da sauransu. To yanzu taliya ₦1,000 da wani abu. Kaga a iya taliya banda kayan haɗi kaɗai nawa zaka ci? 10,000. Duk talaucin ka, duk yanda za ka yi miya in za ka yi ta, in Allah ya sa da ka kashe mata 5,000. To.
To wallahi azimu akwai talakan da yanzu shara yake a makaranta, akwai talakan da gadi yake a makaranta, albashinsa 7,800, 10,000, akwai ɗan 15,000. Wallahi a Najeriya akwai masu ɗaukan albashin 10,000, akwai mai gadin da 10,000 yake ɗauka, akwai mai sharar da 8,500 take ɗauka. Mijinta ya mutu ya bar mata yara marayu. Da haka in ka je gidan sai ka ga wasu mutane kamar daga kabari suka fito. Akwai damuwa. Bayan wannan yanayin da ake ciki, wai gwamnati wai tana tunanin wai magana wai haraji, wai wani abu wai haraji. Na'am, ko ina duk duniya akwai haraji, amma ba za ku kashe 'yan ƙasanku su mutu bayan suna cikin bala'i, ku zo ku gayyato musu wani bala'in ba. A zo a tara muku harajin, ku yi ta hawa jiragen sama da ku da 'ya'yanku da matanku. Ba ku ba mutane magani a asibiti ba, ba ku ba mutane tsaro ba. Dan talaka baya iya zuwa ya je makaranta, baya iya shiga university ya karatu, baya iya, baya iya, ba wani abin da kake da shi da zaka ce zaka iya yi. Sannan sai a zo yau idan kana sayan abu 5,000, in aka tabbatar da harajin na ya tabbata, wallahi sai ka siye shi wajen 10,000, dan ninkawa zai yi. To daga bakwai da ɗigo kaza zai zama 15, kuma ba nan ake so ba, sai an kai shi 25. Idan ka je ka ba da abin da yake ₦100 ne, kamar misali in ka ce kati ₦100, to sai ka ga ₦60 ne zai zo maka. Da haka kaya za su hauhawa, za a samu tsada. Wallahi akwai yunwa a Najeriya, ina gaya muku. Shugabanni ku sani, talakawa ku sani, 'yan kasuwa ku sani. Wanda kuma ya ƙaryata to ya je ya shiga unguwarsu. Gobe ka fitar da shinkafa da wake kwano ɗaya, ka fito ƙofar gidanka, za ka tabbatar da magana ta ce akwai yunwa. To idan al'umma ta wayi gari abincin da za ta ci ba ta da shi, to tana iya wani tunanin wani abu? Ba za ta yi tunanin wani abu ba. Sana'o'in sun lalace, kasuwar ta mutu, ba riba, an ƙurewa abu. Kuma wallahi yanzu a Najeriya duk abin da ka sani yau in ka je ka siye shi a kasuwa, wannan ɗan kasuwa bai isa ya ce ma gobe ka dawo zan sayar maka shi 15,000 ba. In ka ce zan dawo in sai guda 10 gobe, zai ce sai ka dawo goben tukunna. Dan Allah ku tambaya, irin wannan rayuwar muke yi. Zai iya yiwa yau ka siya 15, gobe ka je ka siye shi ₦23,000. Haka ɗan kasuwa zai gaya maka kuma ya murtuƙe, ya ce to ni ina ruwana, in za ka saya ka saya. Da haka cinikin ma yanzu ba a yi. Wannan gaba ɗaya ce nake gaya muku ta bala'in tsada, inflation. Duk wani kuɗi da ka sani kana da shi, na rantsa Allah kana shiga yanzu a leda bag za ka kashe 250,000. Leda bag ƙarama, leda bagi 250, wallahi za ka zo bata cika ba, za ka shiga gida. Ko kun san cewa yanzu a ƙasar nan tamu akwai wanda sun haƙura sau ɗaya suke cin abinci? Akwai gidaje masu iyalin da sau ɗaya suke cin abinci. Da safe zai murtuke mai gidan, yara su ta abin da za su yi shiru, bacci yake amma ba bacci, yana ta birgima ne, yana jiran azara ta yi. Wani kuma dama tun asuba zai fita, zai bar uwar da 'ya'yan babu komai, ya kashe waya, to bai da abin da zai ba su. Sai can bayan azahar ƙarfe 2 ya zo musu dan abin da za su yi. In suka ci wannan abin guda ɗaya, wallahi al'azimu ba za su ƙara ci ba. Da Allah jama'ar Najeriya da 'yan uwana masu saurare na, ku taimake ni wajen bayyana wa mutane halin da talaka yake ciki a wannan ƙasa tamu. Wa zai gyara? Ku ɗinnan ɗalibai matasa da kuke karatu, ku ne za ku gama ku koma gida ku je ku yaƙi zaluncin nan. Ka zama mai kishi. Kuma da gangan ne muna da komai, kuɗin mu sun lalace yadda ka san bola yayi. Wallahi yanzu malam kana da kuɗin Nijar, in ka shigo Najeriya sai ka cika tirela guda, za ka cika a banza.
Saboda kuɗinmu sun karye da ƙaramin kuɗin sefa yanzu ta kamar dala. In kana da kuɗin Kamaru suna da daraja, in ka shiga Najeriya za ka ɗebi kaya a banza, amma in kana da naira kuma ba ka iya sayan wani kaya da yawa ba. Kuɗin ba su da daraja, kuma kullum kuɗin karewa suke. Wa zai gyara mana wannan? Talaka da yake noma a daji, shugaba? Waɗannan 'yan siyasan da muke dangwala musu, wanda muke musu waƙa, wanda muke cewa su ne, wanda muke kaza muke kaza. Kuma dole a gaya musu gaskiya ko da daɗi ko ba daɗi. A matsayin ku na ɗalibai da kuke karatu, dole ku san da wannan, ku yi zuciya, ku gaya za ku koma. Ya za a gyara wannan harkar siyasan? Dole mutanen kirki su shige ta. Shine abin da nake so na rufe da shi. Wannan harkar siyasa, kun ga dai Najeriya dai, Allah da ya ta dai, kun ga dai ana demokradiyya ko? Mun sani ba shine tsarin musulunci ba. To amma mu musulmi ba mu da ƙarfin da za mu iya kafa gwamnati a yanzu a yanda muke, ba mu iya alwala ba, ba mu iya tsarki ba. Yanzu wannan ba wannan magana ake ba. To dole sai an je an dangwala zaɓe a yi. Kuma Najeriya, ko ka je ka yi zaɓe ko ba ka yi zaɓe ba, za su yi, kuma sai wani ya shugabance ka. To kun san me damuwar mu? Mu masu da'awa ko masu karantarwa ko ɗalibai ko wani abu, mu ba za mu je mu shiga da niyyar ya za mu yi mu samar da gyaran ba. Ko in mun shiga sai mu je mu fi su ma lalacewa. To kuma sai mun zo sun hau mun zaɓe su fa, mu muka taimake su. Wallahi ba wani ɗan siyasan da zai zama gwamna ko ya zama shugaban ƙasa, wallahi malamin addini ko ɗalibin ilimi bai taimake shi ba, wallahi ba su isa ba. Mu muke taimakon su ɗin dai su zo su ci kujerar. Mu ɗin ne dai za mu je mu ce jama'a a je a zaɓe su, a zaɓe su, amma sai an zaɓe su sun zo suna gana mana azaba, mu zo kuma muna zage-zage. Amma ina 'ya'yanmu da muka tanada nan da shekara 20 za su yi? Haka za mu zauna cikin wulaƙanci, mu bar mutanen banza su za su ta shugabantar mu, sai wanda Allah ya zaɓa a ciki. Dan kai jami'ar Azhar an hana ka je ka nemi ka shiga siyasa? Dan kai jami'ar Madina in kaga za ka iya yi. To dole mu samu wakilci. Za mu zo ne mu taru gaba ɗaya a masallaci? Wallahi ba za mu taru a masallaci ba. Ku yi haƙuri, wannan fahimta ta ce. A yi haƙuri, ni fahimta ta, ni kan wallahi ban yadda dukkan mu gaba ɗaya mu zo mu taru kurin mu zo muna zagin junanmu, muna taraddi wa junanmu ba. Dole mu samu division of labor, mu raba aiki. Kai kaga kana da ƙwarewa, ka san harkar mu'amala da mutane, za mu tura ka siyasa, je ka shiga, ka kula da addininka, ka kula da kaza ɗinka, kula da kaza ɗinka, shiga. Muna so ka taimaki musulunci, ka taimaki al'umma, har wanda ba musulmi ba ma ka taimake shi. Kai kasuwa za ka tafi. Ba daidai ba ne duk mu zama ustazai gaba ɗaya zalla. Dole mu raba. Kai je ka kasuwa, kai je ka kai noma, kai tsaya a masallaci, kai khatib ne, kai mufassir ne, kai nahawi ne, kai adabi ne, kai wane ne, kai wane ne. Mu rarraba aiki. Kai likita ne. Kowa, ba za a taɓa yin gwamnati babu ku da wannan jama'ar ba. To yaya ustazu zai tsaya ya dankare tunaninsa a wuri ɗaya, su rena mana hankali? Kawai sai a je a kawo wani mashayi a ɗora maka a ce shi zaka zaɓa, kuma ya zo ya ce ka taimake shi, kuma ka taimake shi, kuma ya zo ya ta gana maka azaba. Ga yara muna da su a jami'a, ga shabab, ga matasa, ga sunan muna da shi. Na rantse da Allah, dole matasan Najeriya ku farka daga baccin da kuke yi. Wannan wahalar da ake ciki, kakanninku dai za su yi ta mutuwa da iyayenku za su yi ta mutuwa a ciki. To wanda zai fi kowa shan wahala, kun ga 'ya'yanmu da jikokinmu da tattaɓa kunne, su ne za su ɗanɗana bala'i. Allah kiyaye. To ya za mu gyara? Kana da 'yan shekarunka 15, 16, 17, 21, 22, yanzu za ka fara tunani. Yanzu ku duba yaron nan da yake ya jagoranci harkar Siriyan nan malam. Ku duba yaron nan, yaro matashi malam, shab malam. Ka duba yadda Turawa suke ta jefo mai tambayoyi. Daga Amerika an turo mai 'yan jarida, daga ina ne. Mutum mai basira, ga gemu, ga addini. Yanzu ƙasar tana hannunsa, dole duniya tana kallonsa. In bai karanta siyasar duniyan ba, ya isa ya tsaya a wannan matsayin? Akwai wani ustazu da ya isa ya zo ya tsaya a kujerar da zai jagoranci mutane bai karanta siyasar duniya, bai santa ba? A'a.
Ka ji yadda ake hira da shi, yana yin bayanai na ɗaukar hankali. Duk inda suka so su zurma shi, wallahi sai ya fita, malam. Shi yasa muke so mu samu 'yan boko a cikin ku, ku yi bokon nan na cin kaja. Mu samu masu addinin a cikin ku, mu samu 'yan kasuwan a cikin ku, mu samu kaza, mu samu kaza. Da haka saƙon shine, 'yan Najeriya, in kuna son zaman lafiya da samun sauƙi, musamman matasa nake magana da su, wallahi sai mutanen kirkin ku sun shigo, sun zo sun shiga wannan harkar ta siyasa. Ku shiga ku yi musu biyayya da daɗi ko ba daɗi, saboda gobe ku gyara. Amma wallahi in muka zauna a gida muna zagin su a mumbari ko muna zagin su a karatu, haka za a yi ta yi. Dole mu tura wakilai, dole mu shirya da yayanmu. Ka samu wani ɗan ka ce, "Kai shugaba nake so ka zama, ban san ka an ganka komai, shugabanci za ka yi." Tun yanzu ya gane, wataƙila kana kabari zai yaye mutane bakin cikin da ake ciki. Ban sani ko kuna fahimta ta. So dan Allah, su ne 'yan shawarwari takaitattu da nake so na ba wa 'yan uwanmu ɗalibai. Fata na Allah ya muku albarka. Ku yi haƙuri na ɗan tsawaita muku, ba don komai saboda maganganun suna da muhimmanci. Allah ya saka da alkhairi, Allah ba da lada.